Sauraro, Assalamu alaikum. Rashin Jituwa kashi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Addu'a takobin mumini, duk wanda ya riko da ita, lamura za su zo masa cikin salama. Haka wanda ya dogara da ita, lallai kuwa Allah zai ishe masa akan lamuransa ba tare da dabaransa ba. Amira da Asim suna cikin bayan Allah da ya lamuncewa dogaro da addu'a. Sai gashi damuwarsa ta yi sanyi ainun, domin cikin 'yan seconds heart nasu ta yi wasai, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Kimanin 10 minutes suka ɗauka babu wanda ya yi koda tari mai ƙarfi. Illa sautin fitar numfashinsu kawai ke tashi. Amira ce ta motsa kaɗan ta gyara kwanciyarta a saman Asim. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Tun yaushe ka san da labarin Baby Haiba?" Buɗe idanunsa yayi wanda suke a kulle, ya zube su saman face nata. Kallon juna suke yi tamkar masu son nuna wa juna girman eyeball. "Ina sauraron ka, yaya," ta kuma cewa. Yatsarsa ya sauka saman lip nata yana shafawa a sannu ya amsa, "Jiya na san labarin. Lokacin da na sauke ki a gidan Aunty Libna, to komawa ofis ɗin Anas da na yi, a can muka haɗu ta sanar da ni komai. Kuma duk ajiyan da na ganta, sai da na bi ta gaisar da mominta." Rintsa idanu tai, ta kuma jefo masa tambaya. "Da wa ta yi kama, Amin da mamanta ko da kai?" "Da ke ta yi kama, tamkar kin yi kaki, kuma da alama za ta yi tsiwa irin ki." Ya amsa yana mai tsare ta ida idanu. Haɗe rai tai, ta yunƙura za ta bar jikinsa, ya hana ta ta hanyar matse ta. "Ka sake ni in tafi wurin su momi. Da har zaka ce diyarka tana kama da ni saboda cin fuska." Murmushi yake binta da shi wanda ya kuma tunzura ta. Bakinsa yake son haɗawa da nata, amma fir ta hana mishi hakan ta hanyar kauda face gefe, kuma ya bi ta gefen ta sake kauda ɗayar gefen. Gajiya ya ƙyale ta. "Dan Allah ka sake ni in tafi, kada abokinka ya dawo ya same mu a haka." Amira, Baby Haiba ba ɗiyata bace, ɗiyarki ce, don haka bana son sake cin kince da ita ɗiyata. Taɓa baki ta yi kawai ba tare da tanka masa ba, domin rainin wayan nasa ya soma isar ta. Miƙar da ita zaune yayi ya ce, "Yanzu alfarma ɗaya nake nema a gare ki." "Na me fa?" "So nake ki zo mu je hospital mu dubo jikin momin Fina." "Ba zan je ba, idan kuma har sai na je gaishe ta za ta samu lafiya, sai dai ta mutu." "Subhanallah, haba Mira, me yasa ke son mai da hannun agogo baya ne? Ki yi haƙuri don Allah mu je. Don sabida na sanar da Fina cewa muna nan zuwa duba ta." Baki buɗe take kallonsa, takaicin yawan kiran sunan Fina da yake yi ya gama kumbura mata zuciya. "Please diyar Ammi, kada ki ce min a'a. Na roƙe ki wannan alfarman ba don halina ba." "Shikenan, za ni, amma bisa sharaɗin kada ka sake kiran sunan wata Fina a gabana. In kuma ka sake, zan nuna ma tsohon haukata." Dariya ya kyalkyale da shi yana mai cewa, "Kai mata ho, kishin ku kumallon ku. Allah ya kiyaye na yi kishin abin da na san ba ni kaɗai nake mallakinsa ba." Cike da zafi ta amsa masa. "I'm sorry matata, wallahi ke kaɗai ce mai mallakin mijinki. In kuma kina da ja, bari in tabbatar miki da hakan." Wani kallo ta watsa masa irin na sai kai kuma. Murmushi yayi tare da kamo hannayenta ya riƙe ya ce, "Wallahi Allah kenan daga ke babu ka." "No Muhammad," ta katse shi cikin ƙaraji. Shiru yayi, ta ce, "Kada ka sake ka yi min alƙawarin da mafi yawancin mazaje suke yi wa matayensu, kuma akasarinsu ba sa iya cika shi, saboda ƙarara alƙawarin na nuni da son shiga hurumin Ubangiji ne, domin shi ne ya halasta masu auren mace fiye da ɗaya, in har za su iya yin adalci a tsakaninsu. To akan me ni za ka yi min alƙawarin da na san ba za ka iya cika shi ba?" "Zan cika shi Mira, kawai ki bani dama na ɗaukar miki alƙawarin." "A'a, ba zan taɓa baka dama ba yaya, domin ban mance kalamanka ba na ranar da na soma shiga gidan a matsayin mata. Ba saki, ba yaji, kishiya ce dai ba zan miki alƙawari ba. Shin ka tuna kalamanka a ranar?" Mira, ba kya da mantuwa. Ta ya kuwa zan manta abu mai muhimmanci haka? Tam shi kenan, mu bar zancen. Hakan shi ya fi dama ai. Hancin ta ya ja da ƙarfi ta saki ƙara. Cikin ɗage gira ya ce, "Ɗan furta min kalman I love you mana, tunda ana kishi na." "Wa ke kishin naka?" "Juwairiya Mrs. Muhammad Asim." Tsaki ta ja a hankali, ya ko maƙe mata baki da yatsunsa biyu. Na raina ta yi ƙwalla har sun ciko mata. Girgiza mata kai ta yi, yana mai cewa, "Ba na son jin sautin tsaki na fitowa a bakin ki ƙanwata." Kau da kai gefe ta yi, ya leƙa fuskan nata, ta koma ko masa harara. Dan murmusawa yayi ya ce, "Yanzu dai ki tashi mu tafi, in ya so a hanya ma lalubo hanyar da za mu sanar da Umma da al'amarin." Ba tare da ta tanka shi ba, ta miƙe ya biyo bayanta. A bakin ƙofar shiga falon momi ya tsaya, ita kuma ta shige ciki. Da Anti Libna ta ci karo, ta nufo ta a hanzarce tana cewa, "Ki yi haƙuri kin ci ƙanwata, wannan lamari ƙaddara ce wacce babu makawa dai sai ta afku." "Tam anti, na amshe ta da hannu biyu, fata na Allah ya ɗora mu akan mahaifanmu su amshi ƙaddarar, su ma ba tare da rayuka sun ɓaci ba." "Allahumma amin Juwairiya, Allah dai ya cika rayuwarki da albarka." Momi ce ta amsa yayin da take fitowa daga kicin.
Amin, suka ansa a tare Aunty El. Momi, za mu fita da yaya amma ba za mu jima ba, ta ce kanta a ƙasa. Ok tam, sai kun dawo, Allah ya tsare, momin ta amsa. Bedroom ta shiga don wanke fuskanta, tsaf ta gyara face nata duk da bata yi masa kwalliya ba, amma ta yi kyau mai ɗaukan hankali. Anti Lubna ta dube ta cike da tsokana ta ce, "Mu kuma da mu sake ganin ki ai sai nan da gobe kenan." Tura baki ta yi, Laila da ke sauraron su ta tuntsire da dariya. Ai Mira ta yo kanta, Anti El ta tare ta, tana kuma cewa, "Kulma wuya, kawai ana so ana kaiwa kasuwa." Allah anti ki daina yi min haka, ta furta cikin sanyin kuka. Tom, na bari, ‘yar kanwata matar yayanta. Sai kuma abin ya bata dariya, dan ta gama fahimtar tsokana a jikin Anti Lubna take. Sai da suka cika su da sayayyar kayan marmari wanda mara lafiya yake da buƙata, sannan suka nufi hospital ɗin. Shi ke ta janta da hira a ƙoƙarinsa na ganin ta saki ranta, kuma ta sakin domin ba wanda zai gansu ya gano wani damuwa a tattare da ita. Fuskantar hakan ya yi wa Asim daɗi. Da Fina suka ci karo ta fito rako wasu 'yan mata biyu da alama ƙawayenta ne. Ɗauke kai ta yi kamar bata gansu ba. Ganin haka shi ma ya nuna halin ko oho yayin da Mira san bata lura da su ba. Da sallama suka shiga ɗakin, Momi ce ta amsa musu yayin da Dadi ya zuba musu idanu yana mamakin kamar su da Baby Haiba. Har ƙasa suka rukusa suka gaisar da su tare da tambayar mai jiki. Cikin girma suka amsa, wuri Dadi ya nuna musu suka zauna. Amira sai waige-waige take yi tana son ganin ta inda Baby Haiba za ta bullo. Shi kuwa Asim kunyar ganin idanun su Dadi ne ya hana shi sukuni. Sallamar Fina ya sanya Mira zuba mata idanu tana kare mata kallo cike da jin faduwar gaba. Ganin ta tara komi na ɗiya mace za ta yi tunƙawo cewa ta kai a kira ta da classic lady. Ita ma Fina haka ta ji, sai dai na hada kwarjinin Mira ya cika mata idanu. Don haka ta kasa daga idanu ta kalle ta da kyau kamar yadda ita take kallon ta. Zama ta gefe, Mommy ta sauke kanta saman shoulder nata tana sauraron yadda heartbeat nata ke fita. "A daughter, baki lura da bakin ki ba ne halam?" Daddyn ta yace hakan. "Ai mun gaisa da su tuka musu shigo, Daddy," ta amsa masa a hankali. "Okay, hakan yayi. Kai Muhammad, zo in ganka mana," Daddy ya ce da Asim yana mai ficewa a ɗakin. Bayan sa Asim ya bi. Bayan ya jefa wa Fina kallon zaki sani. Bayan fitarsa Amira ta taso daga inda take ta dawo saman bed gefen Momi, wato ita da Fina suka sanya Momin a tsakiya. "Momi, ina ƙara nema wa yayana kuma mijina afuwa akan laifin da yi muku. Bisa ƙaddara wacce samuwar ta rubutacciya ce daga Allah. Ai tuni ya wuce ɗiyata, sai dai addu'ar Allah ya kuma tsare gaba." Ta amsa mata cikin tabbatar da kalamanta. "Mun gode Momi, Allah ya ƙara miki lafiya mai ɗorewa." "Amin ya rabbi, ke ma Allah ya miki albarka da kika zamo cikin mata nagari wanda kowanne namiji ke burin samun irinta." Murmushi tai tana mai sauke kanta saman kafaɗar Momi kamar yadda Fina ta yi. Leƙa fuskan Fina ta yi suna haɗa idanu ta yi saurin kulle nata. Ɗagowa Mira ta yi tana mai kallon Momi ta ce, "Kin ganta ko Momi? Ta san ƙarya ta yi wa Daddy na cewa ta gaisa da mu tun a wajen, alhali ni ko ganin ta ban yi ba." Shafo kanta Momi ta yi ta ce, "A yi mata afuwa ɗiyata." Kare kanta ta yi don gujewa faɗan babanta, amma Safina bata iya ƙarya ba sam. Shiru suka yi zuwa can Mira ta kuma cewa, "Ina Baby Haiba? Tambayi mamanta. Dan sun da suka fita tare ɗazun. Ta dawo ita kaɗai, kuma na tambaye ta ina ta kai ta, ta ƙi sanar min." Saukowa Mira ta yi, ta dawo gefen Fina, ta janyo hannunta suka fito daga ɗakin. Da idanu Momi ta raka su tana mai jin son Mira na ratsa ƙirjinta. Sosai ta burge ta, da alama tana da sauƙin kai, kuma Haiba za ta samu uwar goyo ɗaya tamkar da dubu. "Sista Fina, ki yi haƙuri, na san bai kyauta miki ba, amma ko me ya afku, ke ce babban mai laifi cikin afkuwar lamarin," Mira ta tabbatar mata. "Sis, me yasa zaki ce hakan?" Sai yanzu Fina ta yi magana cike da sanyin jiki. "Shin sada kika fahimci Uwais ya munafunce ki, me yasa baki nemi drop kin koma gidan Anta Aina'u ba? Sis, wannan ita ce kaddarar samuwar Baby Haiba, kuma ya riga da ya faru. Don haka barin ta zancen shi yafi. Haka ne, ki yi haƙuri. Ina dai son kore zargin da zuciyarki take ɗorawa mijina ne shi kaɗai. Alhalin ke ma da laifinki. Laifin nakin ma shine sama da nasa. In na fahimce ki, kina son nuna son kai ne tsagwaransa kawai. Amma kowa ya san baban Haiba mai tarin laifi ne." Yar dariya Mira ta yi, hakan kuwa ya ɓata ran Fina sosai. "Sorry fa, maganar ki ce ta bani dariya," ta furta cikin dariyar. "Lokacin ki ne ki yi min ita son ranki." Cikin jin haushi Fina ta furta hakan. "Oh dear, fushi ba naki bane, saboda yanzu ni da ke mun zama ƙawayen juna. Ko ba kya maraba da ƙawancen namu?" Shiru Fina ta yi mata, dan wani haushinta ne ya gama kame ruhinta. "Okay ta mu bar zancen. Yanzu na idan kika kai min baby na? Alhali kina sane da zan zo ganinta." "Tana gida tare da ƙannena," ta amsa tana bai barin wurin, saboda ta fahimci Mira na son sake jefo mata tambayar da wataƙila amsar shi zai iya yi mata wuya. Mira na nan tsaye, Asim ya iso ya ja hannunta zuwa cikin mota, ya rungume ta cike da jin daɗi. Yake ta manna wa sassan jikinta kiss. Ƙala bata ce masa ba, har sai da ya gama bata kisses ɗin san ransa, sannan ya dakata, ya yi ƙasa da murya ya soma magana. "Daddyn Fina mutumin kirki ne, san bai nuna min ɓacin rai ba, illa ce min da ya kada in damu.
Komai ya wuce. Sun aminta da ƙaddarar su ne ya zo a haka. Sannan a ƙarshe ya nemi da in kawo takarduna, yana son na riƙe masa wani kamfani nasa da ke ƙasar Germany saboda ya aminta da gaskiyata. Bisa ga dukkan alamu ina tare da tsoron Allah. To kai me ka fahimta da wannan zaƙewar nasa? Babu komi Mira, kawai so da ƙauna ce Allah ya sanya a zukatanmu, amma ba zaƙewar komi saboda ni ma na ji yayi min ina son mutumin mai yawan mai da komi nasa ga Allah.
Haka ne kam, ni ma momin su ta burge ni. Da gani sun tara ilimin addinin Islama, sun karanci babin tawali'u, saboda ƙarara suna da gudun duniya. Ganin yadda basu ɗauki ƙaddarar da ta faɗo musu da zafi ba. Lallai kin karance su da kyau kuwa. Kuma fa ina ganin haka ɗiyarsu take mai saurin yafiya da tawakkali. Allah ko? Mira ta furta cikin taɓa baki. Ya, dan na san ke ma shaida ce, dubi yadda na hango ku kuna shan hira tamkar wanda suka jima da sanin juna. Yaya kenan. Yanzu ne me ka ce wa daɗin nasa akan buƙatarsa na baka aiki a ƙasar Germany? Ta canza hiran.
Me ko zan ce masa Mira? Bayan kin fi kowa sanin bani da su. Ai labarin komai na basa na an sace mun su. Sannan kuma bani da lokacin yin aiki. Ko da kuwa ina da shaidan ɗaukan aiki. Ya jajanta min tare da yi wa business ɗina fatan alkhairi. Cikin Mira yayi sanyi, a yau ta yi da na sani mara amfani. Kawai sai ta tsinci kanta da zubar da hawaye. Da ma a ce ana dawo da baya fa, da tabbas ta dawo masa da takardunsa. Ta furta hakan cikin ranta. A'a haske na, me kuma na kuka? Please ki bar kukan nan. Yaya, ka yi haƙuri don Allah, ba dan ni ba, ta ce tana mai goge hawayen. Ba ki yi min komi ba Mira, kuma ko da ma ki yi min wallahi na yafe miki duniya da lahira. Da gaske kake yaya, ka yafe min duk da girman laifin? Tabbas Juwairiya, na yafe miki, ko me kika yi min, ko da kuwa abin ya danganci rayuwata ne gaba ɗaya. Kulle masa baki tai tana mai jin ƙaunarsa na kuma ratsa ƙirjinta. Shin wannan wani irin so yaya Asim ke min? Ta tambayi zuciyarta. Na gode sosai yaya, ta furta cikin murna. Ni ke da godiya da kika fahimce ni tare da bada yarda fiye da tunanina. Murmushi tai tare da kai wa chest nasa dukan wasa. Riƙe hannun nata yayi ya ce, mu je mu yi wa su momi sallama. Fitowa suka yi,
Wannan karin samun ɗiya da ‘yar suka yi suna hira. Sallama suka yi musu, momi ce ta amsa tare da sanya musu albarka yayin da Fina ta yi kamar bata ga shigowarsu ba. Har sun kai ƙofar fita, Mira ta dawo da baya, ta kama hannunta ta ce, a yi mana rakiya madam. Da murmushi momi ta raka su. Asim na gaba suna biye da shi, kuma har lokacin Mira bata sakar wa Fina hannu ba. Wannan halin ko in kular da kike nuna wa mijina ba tarbiyyar su momi ba ne. Don haka in dai kina so mu zauna lafiya da ke, ki yayi kullatan mijina. Dan na sanar miki da dalili na ɗazun. Cikin raɗa Mira take mata maganar. Shiru Fina ta yi, saboda haka nan kawai take jin shakkar maida mata da martanin maganganunta. Sai da suka zauna sannan Fina ta dubi Asim ta ce, da ka sanar min matarka na son ganin baby Haiba, da ban yi hanzarin kau da ita ba, amma ka bata haƙuri, insha Allah
gobe har gida zan sa a kawo muku ita. No madam, ke muke so ki kawo mana ita da kanki, in ji Mira. Hakan ba mai yiwuwa ba ne. Zan dai turo muku ita. Kafin Mira ta kuma magana, ta bar wurin da sauri. Shiru Asim ya yana jin wani tausayin ta na ratsa cikin zuciyar shi. Tausayi shine matakin hawa turban ƙauna. Daga baya sai so ta bayyana kanta, saboda ita ɗin ba ta da sirri irin na 'yan uwanta. Mira ta ce tare da kau da fuskanta gefe. What do you mean? Nothing yallaɓai, kuma dai I love you amma ba dan halinka ba. Idanu waje yake dubanta yayin da ita kuwa ta yi fuska tamkar ba daga bakinta furucin ya fito ba. Amira matar Asim, ba da kanki a sare ki je gida ki ce my sis BC ta nemo miki. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Mama Mahmud nake cewa mu yi lafiya.